Sunana Thomas Barau, mahaifina ɗan Najeriya ne, mahaifiyata kuma 'yar nan Australia ce. Daga reshen sashen manyan laifuka ta ƙasa nake. Ni ba gama garin ɗan sanda ba ne, ni jami'in binciken 'yan leƙen asiri ne. Babban ofishinmu yana babban birnin Australia, Canberra. Ina so ka nutsu ka faɗa mun gaskiya, zan taimaka maka.
Ko za ka tambaye ni sau dubu, amsata ba za ta canja ba. Gaskiya ita ce gaskiya, mu ba 'yan leƙen asiri ba ne.
Kotu tana sauraron duka ɓangarori guda biyun.
Ya mai girma mai shari'a, ba wai abin da kuke tunani ba ne. Mu ba guduwa za mu yi ba, ko ba gaskiya ba?
Kuna so ku ce kun ɗauka jirgin Algeria kuka hau?
Eh yallaɓai, mu dai mun ga an rubuta A a jikin jirgin, kawai sai muka ɗauka Algeria ake nufi. Shi ne fa muka ruga da gudu muka maƙale a jikin tayar jirgin dab da zai tashi. Amma yallaɓai, wace ƙasa ce wannan? Na ga gaba ɗayan ku farare ne ku. Tun daga airport ɗin da wasu sunƙuma-sunƙuma 'yan sanda suka zo suka kama mu, har zuwa nan kotu, kowa fari nake gani.
Wannan jirgin da kuka ɓuya a tayarsa zuwa nan, jirgin Australia ne ba na Algeria ba. Nan a ƙasar Australia kuke.
Australia fa ka ce yallaɓai?
Ƙwarai kuwa, yanzu sai ku mana bayanin dalilin da ya sa kuka ɓuya a tayar jirgin Australia da kuma dalilin ku na zuwa nan. Sannan kuma ina so na ga fasfot ɗinku. Ku sani wannan babban laifi ne kuka aikata. A adalci na wannan kotu, ta yi hukunci kamar haka. Kotu ta yanke muku hukuncin wata 2 a gidan gyaran hali. Sannan kuma a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro na gidan gyaran hali, za ku na fita kullum kuna wanke tayar jirgin Australia da kuka maƙale a jiki, har na tsawon wata 2, sannan daga nan kotu za ta mai da ku ƙasar Libya.
Jangudo! Lallai Jangudo, ashe duk yadda nake tunanin ka ka wuce nan.
La, ba shakka Ummi, a lallai linkafa ta ci gaba. Wato ke yawon kwaltar naki ba iya Najeriya ya tsaya ba. Oho! iPhone 17 fa ashe ta fito. Lallai Ummi shegiyar duniya.
Ai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya.
Kin san an ce mai rabon ganin baɗi ko ana muzuru ana shaho sai ya gani.
Ka san su waye suke neman ka a Najeriya da Libya kuwa? Hukumar 'yan sandan Najeriya, jami'an tsaron gidan gyaran hali na Mandabora da ke Najeriya, His Excellency Alhaji Modibbo Ɗan Gaske, Mai Martaba Yabo Sarkin Kamaru, 'yan sandan Kamaru, wallahi sai na kai ka kara cibiyar bincike ta ƙasar nan yau ɗin nan. Suna gama binciken ka yau ɗin nan za su mai da kai Najeriya.
Ba abin da kika isa ki min, saboda hukuncin wata 2 aka yanke min a nan ƙasar. Kin ga kuwa ba yadda za ki yi da ni.
Ai an yi mai wahalar tun da har na gano inda kake. Hakan na nuna cewa kana dab da kamuwa.
To me kika isa ki min? Nan Australia ce ba Najeriya ba ce.
Wallahi buje-bujenka ya ƙare.
Ummi, me yasa kika tsane ni da yawa? Kin manta irin soyayyar da muka yi a baya?
Kar ka raina min hankali mana. Ai na yi alƙawarin sai na ga bayanka. Wallahi ƙafata ƙafarka sai mun koma Najeriya tare. Ko na maka ihun ɓarawo ko kuma kwarto.
Kin daɗe baki ba, ki duk abin da za ki. Nan fa Australia ce ba Najeriya ba ce. Daga yau har zuwa watanni 2 masu zuwa, ko gashin kaina baki isa ki taɓa ba.
Kin ga abin da kika janyo mana ko? Sai da na faɗa miki mu ajiye jakunan nan a bayan gari, mu ajiye su a bayan gari, mu ƙaraso cikin birni a ƙafafuwanmu. Amma kika wani matsa, wai ke ai kin gaji. To ai ga irin ta nan.
Rufe min bakinka, duk ba laifinka ba ne, ba kai ne ka janyo mu birni ba? Wai za mu ga Jangudo. Da shi ba mu ga Jangudo ba mun ga wuya. Abin haushi ma abin takaici, wai aka haɗa mu guri ɗaya da jakunan nan.
Da sauƙi ai, tunda jakunan ba sa harbi ba sa tunkuyi. Tunda kun gagara biyan kuɗin tarar da kotu ta yanke muku, alƙali ya ce a madadin wannan, za ku na shiga cikin makarantu kuna koya wa yara yadda ake hawa jaki da yadda kuma ake zirga-zirga da shi.
His Excellency, na kama maka Jangudo. Eh shi, muna Australia. Mai girma Commissioner, na kama maka Jangudo. Muna tare a nan Australia. Mai martaba, wannan yaron da kuke nema Jangudo na kama shi, muna tare a nan Australia. Yauwa, na san wannan jirgin su ne.